Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahlul Kitab Ba Ce. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kamar kullum fuskar nan a toshe da baƙin glass. Fararen kaya ne a jikinta, wandon tirikwata ne da ‘yar ƙaramar riga. Ko ɗankwali babu a kanta. Mai da glass ɗin ta yi kan kitson attachment ɗinta tare da faɗin, "Fahad babban yaro. Wow! Suna na alfahari." Sai da ta zagaye shi ta juyo ta kashe masa ido, "Gaskiya ka iya rawa sosai fa." Ta faɗa tana kaɗa mishi kai alamar tabbatar da maganarta. Tafa masa ta yi sau uku ta wuce ta gaban shi tana jujjuya ƙugu. Binta Fahad ya yi da ido ba tare da ya ɗau kowane irin mataki a kanta ba. Tunani yake yi na dalilin da ya sa idan yarinyar tana magana ba ya iya tanka mata. Ah, haba Fahad. Ai muddin baka zama musulmin ƙwarai ba, to Allah zai ɗauke maka kwarjini a idon kafirai. Kuma kullum su ne da nasara a kanka. Alƙawarin Allah ne wannan. Tsaki ya yi saurin bin bayanta, ko sauraron abokansa bai yi ba. Waige-waige ya yi ta yi ko zai ganta, amma ina, ko alamarta bai gani ba. Shiga motarsa ya yi ya fige ta, gudu yake shararawa ko lura bai yi da motar da take bin shi ba. Rage gudun ya yi ganin hasken da ya haske titin na fitilun mota. Idan ba idonsa ba ne ya ɓata. Ganin motoci uku ne a tsakiyar titin suna fuskantar shi. Fahimtar da ya yi akwai matsala ne ya sa shi niyyar juyawa, sai dai bai kai ga aikata hakan ba. Ya ji motar da ke bin shi a baya ta daki motar shi. Ji kake ƙuuu garam. Sai da motar Fahad ta yi wani irin ƙara kafin ta tsaya cak. Ba ƙaramin tashi hankalin Fahad ya yi ba, don a zaton shi ‘yan fashi ne. Ya saddaƙar ne kawai don ya ga no way to escape. Murafun motocin ne suka bubbuɗe, matasa ne ‘yan bana ɗaya suka firfito. Cikin shiga ta rashin mutunci suka kewaye motar Fahad. Comfort ce ta fito daga ɗaya motar ta tsaya a gaban motar Fahad. Kasancewar gurin akwai wadataccen haske. Tar Fahad yake kallon fuskarta daga cikin glass. Umarni ta bayar wa matasan akan su fito da shi. Ba gardama Fahad ya buɗe motar ya fito da kanshi. Hannayensa sanye cikin aljihun wandonsa ya isa gabanta. Yana mata kallon raini. "Wai ke me kika ɗauki kanki ne? Me yasa kike so ki dinga jefa rayuwarki cikin hatsari? Ki sani ina raga miki ne domin ke mace ce kawai. Kuma albarkacin ƙanwata Zinat, da yanzu sai wani labarin ba wannan ba." Ai bai rufe baki ba ya ji saukar wani gigitaccen mari a fuskar shi. Dafe gurin ya yi, ya ɗago da mamaki domin ganin wanda ya mare shi. Wani matashi ya gani wanda a school suke kira da J-Town. Ɗan iska ne shi ma na ƙarshe, ga shi ƙaƙƙarfa. Bai ƙare mamaki ba ya ji muryarta ta daki dodon kunnen shi. "Fahad, babban yaro. Ya ka ga irin nawa mission ɗin, ni wace ce? Me na ɗau kaina? Duk shi ne dalilin zuwanka nan. Ka yi ƙoƙari sosai gurin ganin ka ɓarnatar min da ababen hawana, amma hakan ba yana nufin kai ne winner a wannan game ɗin ba. Na sha ƙirga maka yatsun hannuna domin ka gane yawan kuskurenka a gare ni, amma ba ka fahimta." Sai da ta yarfe hannu kafin ta ci gaba da cewa, "Well, anyway, yau za ka karɓi sakamakon aikinka." Murmushi ta yi ta dubi matasan ta dunƙule hannunta ta harbi iska. Ai kuwa matasan kamar daman jiranta suke yi suka rufe Fahad da duka sai da suka ga alamar ya bar numfashi. Kafin suka ƙyale shi suka shige motocinsu suka bar gurin. Abokanan shi ne da suka biyo hanyar suka ɗauke shi sai wani private hospital. Ma'aikatan asibitin sun ƙi karɓar shi, amma ganin sun musu hannu ƙasa, take suka karɓe shi suka fara ba shi taimakon gaggawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya farfaɗo. Duk inda ya ji ciwo a jikinsa sun yi dressing wajen, sannan suka sa masa ruwa da allurai. Sai da asuba friend ɗinsa Faruk ya kira lambar Yaya Abid ya sanar masa abin da ya faru. Sai dai ya ɓoye dukan da aka mishi da cewa accident ya yi. Duk da ransu ya ɓaci ganin a yawon banzan shi hakan ta faru gare shi, amma ba su yi fushi da shi ba. 7 AM duk gidan suka hallara a asibitin ɗauke da kulolin abinci. Da gudu Zinat ta ƙaraso gadon da yake kwance.
Ta kifa kanta a gefen ƙirjin shi ta fara kuka mai tsuma zuciya. Kukanta ne ya farkar da shi daga baccin da ya ɗauke shi da safen. Magana ya fara a hankali, "Zinat, ba kya gajiya da kuka? Ki yi shiru kin ji autar Ummi." Ɗago da kanta tai tana kallon shi, hawaye na bin fuskarta. Girgiza mata kai yayi. Muryar Anty Minat ne ya katse su. "Fahad, ya jikin? Ashe abin da ya faru kenan, Allah ya kiyaye gaba." Sai da ya kalli Faruk, da sauri Faruk ya girgiza masa kai. Ajiyar zuciya ya yi a hankali. "Amin, Anty Minat." Ummi da Abba ma duk sun gaishe shi, sai dai fuskar su ba walwala, haka ma Yaya Abid. Dama shi Abid akwai zafin rai. Bai kuma cika magana ba, yana kan girmansa. Yana kama girman shi, don haka ƙannensa suke tsoron shi. Dadi da Ummi duk da ɗansu na ransu, suna matuƙar ƙaunarsa da tausayin shi, amma baya hana su nuna masa kuskuren shi idan ya yi laifi. Fatan samun sauƙi suka mishi tare da barin asibitin. Yaya Abid ma bai daɗe ba ya juya domin tafiya ofis. Faruk ne ya taimaka wa su Anty Minat da Zinat suka zaunar da shi. Zinat ce ta haɗa masa tea ta fara bashi a baki. Tana ta bashi labarin dariya. Ai kuwa yana murmusawa, sai dai fa cikin ranshi yana fatan ya bar duka munanan halayen shi saboda ya sami yardar iyayen shi. Amma ya ƙudiri aniyar ko zai bar dabanci da iskanci sai ya ɗau fansa a kan Comfort. Mummunan ƙudiri yake da shi a kanta. Haka dai suka ta masa hira zuwa rana Anty Minat ta tafi gida ɗauko musu abincin rana. Sati ya yi a asibitin suka sallame shi, amma tun ranar da su Abba da Ummi suka zo ba su ƙara zuwa asibitin ba. Addu'arsu kuwa a kansa kullum ne akan Allah ya kawo masa canji a rayuwarsa. Tun ranar da abin ya faru Comfort ta gagara samun nutsuwa, ko barci ta kwanta sai ta yi mafarkin Fahad kwance a sume. Kullum tana zuba ido da baza kunne ko za ta samu labarin Fahad, amma shiru. Hakan ya sa ta cikin damuwa domin tunda take sawa a daki mutum ba ta taɓa sumar da wani ba sai dai rauni, duk da dama ba wanda ya taɓa shiga gonarta kamar Fahad. Bayan sati 3 da faruwar lamarin Fahad ya warke garau, sai ɗan tabon jikinsa da ba su gama washewa ba. Friend ɗin shi Faruk ne ya je ya ɗauko shi daga gida, zaune yake a seat ɗin mai zaman banza. Shigarsu makarantar kenan, Comfort kuma ta zo fita daga school ɗin. A kan mashin ɗinta tsaf ta gane motarsa, don haka ta bi motar da ido. Ganin Fahad da ta yi ya farfaɗo bai mutu ba ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta ƙara wa mashin ɗinta gudu ta bar school ɗin. Fahad kam ba shi da burin da ya wuce ya ɗau fansa a kan Comfort. Ganinta da ya yi yanzu ba ƙaramin sosa masa rai ya yi ba. Idonsa ya kaɗa ya yi ja. Kallo Faruk ya yi, "Ɗan iska, wai wane kalar rashin mutunci kake ganin zan yi wa yarinyar nan? Kar ka ban shawarar dukanta, don idan dukanta zan yi wannan gwada ƙarfinmu ɗaya kenan. Hukunci nake so na mata wanda zai kawo ƙarshen rainin da ke tsakaninmu." Shiru Faruk ya yi alamar yana nazari. Tsawon wani lokaci ya kalli Fahad. "Me zai hana ka sa a ɗauke maka ita ka keta mata mutunci? Ina ga wannan shi ne kaɗai hanyar ɗaukar fansa a gare ka. Irin wacce kake so." "A'a Faruk, duk iskanci na ina ƙyamar zina domin tana zubar da ƙimar mutum ko shi waye. Kuma na ɗau alƙawari wa kaina daga wannan hukuncin da zan yanke wa Comfort ba zan sake aikata wani kaba'iri ba. Ka ga ita kuma zina da ka fara, wallahi kafin ka tsira sai wani ikon Allah. Ba zan yarda na cusa kaina wa fitinar zina ba domin ba ta da ƙarshe." "Haba babban yaro, haba babban yaro, yaushe za ka tsaya wannan dogon turanci? Ka saki ranka kai wa yarinyar nan rashin mutunci da kanka, hakan shi zai sa ta gane akwai bambanci a tsakaninku. Idan ya so daga baya sai ka tuba gaba ɗaya, ka san shi Allah Gafurur Rahim ne." Haka ya ci gaba da masa munanan huɗuba, shiru ya yi yana nazarin maganganun shi. Duk da bai gama aminta da hakan ba, amma ya ƙudiri niyyar yau zai haɗa dabar da za su ɗauke ta. Sun tsara komai har da yadda za a ɗauko ta, lokacin da ya dace kawai suke jira. Yau Monday. A yayin da suka lura da Comfort sun fahimci yau tana kaiwa 6 p.m. a school, don haka suka shirya tsaf domin aiwatar da aikinsu a yau. Tun kafin ta bar school ɗin suka riga ta bari. Faka motarsu suka yi a kwanar da za ta sada ka da unguwar su Comfort. Kasancewar unguwa ce ta masu hannu da shuni, kowa damuwarsa yake yi. Sannan ba yawan sawun mutane, kowa gidansa a gargame. Comfort kuwa barinta makaranta kai tsaye gida ta nufa, sai dai ba zato ba tsammani ta ga wata dalleliyar mota ta sha gabanta tare da buga mata mota.
Ji kake garam tara tsatsatsa. Ba tare da ɓata lokaci ba suka firfito daga cikin motar, ɗaya daga cikinsu ne ya ciro wani key a aljihun shi. Ya buɗe murfin motar Comfort. Saita ta yi da bindiga ƙarama, cikin ba da umarni ya ce, "Don't try. Don't try to waste my time. Kindly come out. If not, I will destroy your head."
Yau dai su Comfort an ga mutuwa, ga shi ba addini balle a yi addu'a. Ko ɗan Jesus ɗin nan irin na waɗancan mutanen ita ba faɗi take yi ba. Da haka cikin faɗuwar gaba ta fito daga motar tare da ɗora hannu a kai. Danna ta suka yi a cikin motar, suka rufe mata ido da ƙyalle, suka bar unguwar a guje. Kai tsaye gidan gonar Abban Fahad suka yi da ita, ba ƙaramin tafiya suka yi a gidan gonar ba. Kafin suka isa wani ɗan ƙaramin flat. Fito da ita suka yi daga motar, suka cilla ta cikin gidan, suka kulle ko'ina, suka fice abinsu. Zare ƙyallen idonta ta yi ta ƙarewa gurin kallo, da ɗaga kafaɗa ta tana faɗin, "Idan ba kashe ni za ku yi ba, na san dole za ku sake ni domin Dad ɗina ba zai bar ku ba." Kwanciya ta yi a kan kujera, bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. Wannan mummunan labarin na isa gurin mahaifan Comfort suka tashi hankulansu gaba ɗaya. 'Yan unguwa duk sun firfito suna jajanta musu. Jami'an tsaro mahaifinta ya kira, ba ɓata lokaci suka iso gurin. Duk dube-duben da za su yi a motar da sun yi, amma babu wani alama da za ta ɗora su a kan hanya domin sauƙaƙa musu bincike wurin gano inda Comfort take. Da waɗanda suka ɗauke ta haka suka tafi tare da ɗaukar musu alƙawarin za su yi duk wani ƙoƙari ganin ba abin da ya same ta. Za su dawo masa da ‘yarsa gida lafiya. Duk da hankalinsu bai kwanta ba, amma sanin ba yanda za su yi shi ya sa suka haƙura. 8 p.m. Fahad ya iso gidan gonar duk da faɗuwar gaban da yake ji, ga kuma wani irin sanyi da yake ji a jikin shi. Bai hana shi nufin aikata mummunan manufar da yake da ita akan Comfort ba, saboda huɗubar aboki. Haka ne dama, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku ya yi dubi zuwa ga wanda ya dace ya abota da shi. Haka ke ma, domin game da halin mutum ba a tambaya matuƙar an san halin abokansa. Buɗe ƙofar ya yi ya kutsa kai cikin gidan, haushi da takaici ne ya rufe shi ganin tana kwance sai shigar barci take yi abinta. Cikin haushi da fushi ya naushe ta da ƙafarsa, a firgice ta tashi tana ihu. "Wayyo Mommy, wayyo!" Bata kai ga ƙarasawa ba suka haɗa ido da Fahad, ɗan zaro ido ta yi alamar mamaki a fuskarta. Matsowa Fahad ya kusa da ita ya cafko attach ɗin kanta, "Yes, ni ne. Kin yi mamaki ko?" Ɗago ƙafarta ya yi cikin murya mai kama da ta wanda ya bugu. Ƙasa-ƙasa yake faɗin, "Kin ɗauka ke kaɗai kika iya iskanci ko? A tarihin rayuwata ba a taɓa min laifi irin naki ba, shi ya sa ma hukuncin da zan yanke miki a tarihin rayuwata ban taɓa aikatawa ba. Duk da ina ƙyamar ki a matsayinki na arniya, kafira, marasa addini, kuma ballagazar mace, amma dole zan keta miki mutunci da kaina cikin tozarci da ƙasƙanci domin in bambance miki irin tazarar da ke tsakaninmu da ke." Sai da ya zartar da yawu a fuskarta ya saki kanta da ƙarfi ya juya mata baya. Ya sa hannayensa duka biyu a aljihu. "Kar ki ɗauka iya haka shi kenan hukuncinki. A bayana akwai ƙwararrun 'yan iska irin ki. Ban damu ki mutu ko ki rayu ba." Cikin masifa Comfort ta tashi ta zo gaban shi tana fuskantar shi. Nuna shi ta da yatsa. "Kar ka kuskura ka sake ce min arniya ko kafira. Kuma ni ba ballagazar mace ba ce." Wani mahaukacin mari ya ɗauke ta da shi, da sauri ta dafe kuncinta. Cikin ɗaga murya ya fara magana, "Don ubanki 'yar iska, idan ba kafira arniya ba me kike so a kira ki? Ballagazar mace kam. Dole don uwarki. Dan kin ji na ce zan keta miki mutunci, hakan ba yana nufin na ɗauke ki a matsayin cikakkiyar mace ba ce." Cikin huci yake faɗin hakan. "Na ji ni kafira ce, arniya, marar addini kuma ballagaza. Amma kai da kake da addinin, nuna min aiki ɗaya da nake yi wanda ba ka yi. Amma ka sani duk iskanci na ba na shaye-shaye kuma ban taɓa sha'awar kusantar zina ba. Ka nuna min da me muka bambanta, ka faɗa min na ce," ta faɗa cikin ihu. Ganin ya tsaya yana binta da ido ya sa ta ci gaba da cewa, "Don haka idan za ka yi magana, ka yi jam'u, don ni da kai duk arna ne." Tunda Fahad yake bai taɓa jin kunyar abin da yake aikatawa ba irin yau. Ji ya yi sanyin da yake ji ya ƙaru, ko motsi ƙwaƙƙwara ya kasa. Bakinsa ya masa nauyi, ƙurawa juna ido suka yi, da ƙyar Fahad ya ja ƙafar shi ya zauna a kan kujera. Ya dafe kai, tunani ya fara cikin zuciyarsa. Lallai gaskiya wannan yarinyar ta faɗa. Ni da nake alfahari ni musulmi ne, ba ni da wata alama da za ta bambance ni da marasa addinin.
Duk wani tsiyar da suke yi ina yi, ko sallah na san ban damu da shi ba. Duk da Annabi ya ce tsakanin mutum da kafiri barin sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Fahad. Yanzu idan kenan mutuwa ta zo ta ɗauke ni a cikin wannan yanayin, a matsayin arne zan mutu kenan?
Fahad, ai idan mutuwa ta zo ta ɗauke ka baka sallah, wallahi ka shiga miliyan 300 ba uku kaɗai ba. Kuka ya bace da shi wiwi, ya ma manta a gaban Comfort yake. Saukowa ya durƙushe a ƙasa yana faɗin, "Na tuba Allah, na tuba Ubangijina. Ka karɓi tubana, kar ka karɓi raina kana mai fushi da ni." Kuka yake sosai yana ta sambatu kamar mahaukaci. Da farko abin mamaki ya ba Comfort, amma ganin kukan ya wuce tunaninta sai tausayinsa ya kama ta, don Comfort ta tsani ta ga mutum na kuka. Ta sha yin kuka da kukan wani, shi yasa ta zama mai tausayi da taimako. A hakan Comfort, duk dukan da kike ma mutane, sai ta fahimci kalmomin da yake faɗa cikin kukan saboda mu'amalar da ta yi da musulmai. Kusa da shi ta matso ta zauna, "Fahad, ka daina kukan haka. Na ji friend ɗina Ibrahim ya ce a addininku duk laifin da mutum ya yi yana tuba ake yafe mishi. Ka ga ba sai ka yi kuka irin haka ba, ka yi shiru. Ba na son kuka, please." Cikin muryar tausayi take faɗin hakan. Ɗago daradaran idanun shi yana kallon ta, sai da ta tsorata ganin yadda idanunsa suka rine suka yi ja. Ya ɗan jima yana kallon ta, tashi da sauri ya fita ya rufe ƙofar ta baya. Gudu yake yi sosai a mota.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.